Allah sarki soyayya, ah, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kamu da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance, zance, zancen so so, zance, zance, zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo wataran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba. Ha, ha, ha. Ni ɗan garuwa ne, babbar sana'a ta kenan. Ita 'yar gidan da akwai ce, taken gidansu kenan. Yaya za a yi ta gane ni, ni ɗan yaron nan? Gashi inda nake shawagi, ai tafi ƙarfin nan. Gashi ban da kuɗi, rayuwa ta yi sauyin nan. Haka Allah yake son abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Ɗan Buda.
Ina jin ka, Hambali.
Baka kana ganin akwai matsala ba zaman aure?
Kai fa matsala ta da kai kenan. Duk abin da zaka faɗa min in dai ba mai alkhairi ba ne to ka shiru, saboda na san kai bakinka baya taɓa faɗan daidai.
Yanzu yarinyar nan idan ta zo wucewa ta gurin nan ta gan mu a nan, kana ganin cewa babu matsala?
Ka ji matsalar taka ko kenan ko? Ka ji matsalar taka, kai mugun karfa ne ko ni da kullun nake afa afa nake zuba abubuwa a kaina. Ina gane komai, amma za ka yi min wani baki ka ce wai yarinyar nan za ta zo, to ta zo ta yi mai a gurin.
Inna lillahi, to ai ga ta nan.
Lafiya kuwa? Me yake faruwa ne?
Kai ƙaramin yanyar, ka rufe wa mutane baki, kowa ya sa bakinka nan, in ba haka ba wallahi zan ma ɗanyen aiki.
Allah ya baka haƙuri.
Kuma je kawai, lokaci ƙure mana yake.
Hafazi, Hafazi, ina za ki je kuma? Ina za ki kike cewa ku zo ku tafi bayan tun ɗazikin sanke nake jira, kuma da kaɗuwan mu za ki cewa ku zo ku tafi?
To, ikon Allah. Daman ka faɗa mata da cewa kana jiranta a nan?
Kin ga malama, da Allah rufe mun baki. Ba da ke nake yi ba, ban sa da ke ba, dan ni abuna bane da mata, da dai wannan dai da sai mi da shi.
Haba malam, wannan ba daidai ba ne abin da kake yi.
Kun ga, ku zo mu tafi kawai, ni ko na tafi na bar ku ne.
Haba Hambali, haba Hambali, ashe zaman mu da ni da kai babu amana. Duk abin da ya faru ba laifinka ba ne, maimakon ka an karar da ni tun kan su shawo kwana, amma kai wani wanda sai da ta zo dab da ni zaka ce wani gata nan.
Ai kai din ne baka ɗaukan haske. Tun ɗazu ina gaya ma, ka san nan kusa da layin su muke, amma ka saki jiki kawai sai cakewa kake.
Kai Hambali, babu abin da zaka ce min, ƙarya kake, ka san da komai. Watanni zaka munafunta, ni zaka ci duniya ta, to na rantse da Asamadu. Daga yau in baka wasa ba za mu raba gari da ni da kai, za mu raba hanya ni ka ware kai can in yi can.
Au, ni ne ma mai laifin? Ba damuwa.
Ok, haka za ka ce, haka za ka ce ku.
Tashi ma zan yi. Kowa ya kama gabansa. Kowa ya ci gaba.
Shi kenan, in ma mun ware ɗin za ka dawo ka same ni, na rantse ma da Asamadu za ka zo ka same ni, wallahi. Kai, amma magayan nan ba fa ya ma raina mu.
Alaikum salam.
Mama?
Ai ina ta fama neman ka tun ɗazu ban ganka ba.
Wallahi mama, ai ɗazu na shigo gidan nan, wannan yarinya take ce min kin fita kin shiga makota.
Ƙarya fa take yi fa. Ina ban ɗaki. Ni kuma kafin in fito kai kuma ka tafi.
Ni mama na rasa shashanci da rashin hankali irin na wannan yarinya, kullum abubuwan ta fa ƙara ta'azzaruwa yake wallahi.
Kai baka sani ba ma. Wai wani yaro take so ɗan buda. Shine wai take so a ɗaura musu aure tare.
Gaskiya mama, yanzu na ƙara tabbatarwa da cewa wallahi wannan yarinyar ba ta da hankali. Mama, kin san waye ɗan buda kuwa?
Ina zan sani, ban san shi ba.
Ina wani wanda muka taɓa samun matsala da shi kafin mai tafiyan nan? Yana nan wani ɗan shaye-shaye, wani mara mutunci mai ruwan 'yan daba.
Oh, na gane. Na gane shi. Wani shashasha shi kenan, kaga sun zo sun yi ɗaya. Ita shashasha, shi ma shashasha, shi kenan sai a haɗa su a yi musu auren ba komai.
Mama kenan. To yanzu kin ga mama, ni abin da nake so, idan yarinyar nan ta dawo gida, ki ce da ita ta je ta same shi ta turo shi ya zo a yi magana auren su.
Shi kenan, haka za a yi. Abin da ya dace ma da shi kenan wallahi ba komai.
Wallahi shine mafita mama. Mu mu huta da wannan rashin hankalin, shi ita rashin hankali, shi rashin haƙuri. Su je can su karata.
Shi kenan.
Ba abin da ya sha mana kai.
Wallahi yayi, haka yayi wallahi.
Mama, dama na ɗan leƙo ne da zan wuce, zan ɗan bara in je in dawo.
To shi kenan, Allah maka albarka. A da lafiya. Oh.
Suna tafiya hanya. Sannu ku da zuwa. Lafiya ya rana. Dama so nake in baki haƙuri akan abin da ya faru jiya, na kamar ranki ya so ya ɓaci.
Ni kan raina bai ɓaci ba, kai ne ma nake so in ji ko ranka ya ɓaci.
Ko kusa.
Haba Zee, me yasa yake ƙoƙarin ɓoye ɓacin rai a fuskanki bayan tun lokacin da aka yi abin ɓacin rai ya bayyana a fuskanki?
Ni fa na gaya muku gaskiya, raina fa bai ɓaci ba. Ya kamata ku fahimce ni.
Gaskiya ne abin da kika faɗa Maryam, ni ma na gamsu da haka. Kin ga kuwa duk abin da muke so mu aiwatar a yanzu ba zai samu ba. Ina ga kawai sai dai mu bari wani lokacin. Yanzu ku je gida tunda a hanya kuke, ni ma zan wuce.
To shikenan.
Zancen soke daɗaɗa ruhi daga ban jiki sai mu bari yin gaba.
Gaskiya dole haka zan yi haƙuri in canza jarkan nan duk yanayin yadda take. A'a. Malam kai, wai wa nake gani ne? Ɗazu fa muka rabu da kai ka tafi gurin zifa, har da wani munna da farin ciki, amma in tashi shigowa ɗaki sai in ganka nan?
Na cire kayana ne, ai na dawo ne.
A hakan za ka je gurin nata?
Na ce ma na cire kaya. Ya kake sani surutu ne? Kaina ne yake ciwo, na gaji, ka ƙyale ni mana. Haba.
To yanzu dai me ya faru a can ɗin, gaya mun, ni da kai ka san ba ta ɓaci.
Me ya faru ko alkhairi ne?
Kaga da Allah ni fa da kai ka san ni wannan openly openly ce, ba na ɓoye ma ba ka ɓoye mun, dan Allah ka gayan abin da ya faru. Dan Allah ka gaya mun.
Na ce maka gajiya ne. Na je ne mun na gama uzurin zan ya zo na cire kayana, kaina da ciwo, zan je in sayi magani, ka zo ka tare mu hanya. Ya kake mu irin haka ne? Ka fi kowa sani cewa ba na ɓoye ma komai ba. Dan me kake takura mu? Ni kaga magani zan je in siyo, da Allah ba na buƙatar wannan tsayuwar taka.
Shikenan. In tai tsami ma ci.
Audu, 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 ina kai ma magana amma kayi banza da ni.
Haba, haba, haba sa'a. Yanzu ke ko kunya ba kya ji ki ringa faɗa suna na kai tsaye haka? Ko kunya?
Baby kake so in ce maka, Audu?
Haba sa'a. Ko ke fa, hai sai nake matuƙar ƙaunar ki a raina sa'a. Haba.
Sunanka Audu kuma da shi zan kira ka da shi. Yanzu fi sabilillahi Audu, kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Wai har Hajiya za ta aiko ta ce ba ta da abinci, tana so a sai mata kayan abinci, amma kai mursisi Audu, kana so ka gama lafiya kuwa?
Haba sa'a. Yanzu Yasir ɗin ne ya gaya miki haka ko ita Hajiya ce ta gaya miki haka?
Da kanta.
To yanzu meye a ciki Audu dan Allah yau ko bashi ba za ka je ka ci ba dan ka biya wa mahaifiyarka buƙatar ta? Haba.
Haba sa'a. Ke duk abubuwan nan da suke faruwa ba kya tsayawa ki yi bincike a kai, sai dai kawai ki ringa zartar da hukunci kanki tsaye. Haba sa'a. Ai bai dace ba.
Haba Audu, kamar ban san halinka ba, ai na san duk abin da za ka faɗa, ƙarya za ka faɗa. Kuma ka san Yasir ba zai maka ƙarya ba ai.
Haba sa'a. Ki dinga yadda da magana wannan yaron baƙin munafiki. Shi yake ƙulla min komai gun hajiya in kasa kwancewa. In ba na ba wa baba kuɗi ba ita hajiya su suke ɗaukewa, shi ɗin ma shi ne yake ɗauke mata arsa inda suka yi.
Ni na san cewa Yasir wannan ba halinsa ba ne, abin da nake so da kai Audu, ka canza wannan rayuwar taka.
Haba sa'a. Amma bari ni zan je kuma zan same shi sa'a. Wannan ɗaurariyar da yake ɗaura mun. Haba sa'a. Allah zan ɗau mataki a kan yaron.
Gaskiya. Ni fa abin nan yana da. Rigimamman yayan nan naki yau bai shigo gidan nan ba kwata-kwata, rabansa da gidan nan tun jiya. Anya kuwa lafiya? Ba wani abin ne ya faru ba?
Ni ma dai Umma tun jiyan nan dai da ya fita har yanzu bai dawo bai ƙara dawo.
Wani sa in yi abun ya bani takaici, wani sa kuma in yi abun sai ya bani dariya.
Lafiya shi.
Kai. Wannan wace irin rayuwa ce? Ka shigo gida saka ba salama sai ka ce ba musulmi ba saboda Allah da Annabi. Me yake damun ka?
Kai Umma ran sha ɓaci.
Domin muka bata masa ran da zai shigo mana ba sallama, me aka yi maka?
Wai umma, wai kamar ni dan buda, wai a garin nan wai ni da nake sa a gudu, ni nake zubarwa, wai ni za a ciwa mutunci.
To waye kuma ya taba ka?
Ina yarinyar nan da nake gaya muku wadda na ce ina so. Wai ita ce kwarin na ganta sun to da wani ƙazamin ɗan garuwa, wani ajawo da shi, wani gara. Suna tafiya wai yana mata wani magana, wani dariya suke suna wata kalaman soyayya da shi.
Ni wallahi har ka bani ma dariya. Kai yanzu in ban da rashin kunya irin taka, kai zaka buɗi baki ka ce wani ƙazami? Na tabbata ɗan garuwan nan ko ban gan shi ba ya fi ka tsafta. Domin shi ɗan garuwa ne yana wanka, aikin ruwa yake, kuma yana da sana'a yi. Kai me kake yi? Ba abin da kake fa na sana'a sai zaman maza ka shiga can ka daki wancan ka daki wancan aikin ka fa.
Aba umma, aba umma, ni wallahi wani sa'in kina wani abin sai in ga kamar ba ke kika haife ni ba. Ya za ki dinga goya wani can baya? Bayan ni ne ɗanki da kika haifa ni za ki goya baya kuma ki dinga goya wani can ƙazami wani ɗan garuwa baya. Gaskiya aba umma.
Ai gaskiya na faɗa ɗan garuwa ya fi ka tsafta wala tunda yana da sana'a yi. Kin ji fa wannan aiki.
To ai yayi gaskiya fa Umma ta faɗa fa.
Ke da Allah dakata. Muna magana da umma kina son baki na rantse da Allah wata ran sai na fasar da ke a gidan nan. Kai ki ga ina son ki wallahi karya ki zan yi in zubar da ke a jiya ki gaba ɗaya. Ko dan kin ga ina son ki.
Kashe ma da ita ka karya ta. Aiko billahi lazi duk ran da kai gangancin dakkar min ya ka karya ta kai ma sai na karya ka. Bar ganin ka haka yanda kake gamsan sam ɗin nan wallahi kashi ɗaya ne da ni. In ne maka wani dukan alkur'an sai ka baje kuma Allah baka sa ka taba min yar ka gani sai na karya ka kai ma. Mara hankali.
Aba umma ni fa ne ma fa wani abu da ke. Kuɗin ɗan sha nake fa dan samu sikifin fa. Kuɗin sikifin nake nema fa.
Sha ni kake buɗe baki kake ce min kana sha. Asiya zamanin har ya kai haka dan buda. Sha lalle ku ni na ga sha ku tunda kullum ina ganin sha banda Allah ya sa min tawalu a cikin zuciyata dan buɗe lamarinka da yanzu ka sa na hawan ruwa ma ba hawan jini ba to Allah ya sa da ina wallahi wannan gungunan da kake kar ka yadda ka zage ni na ga kana murmus murmus da bakinka kar shaye shayenka ya kai ga ka zage ni zan maka iskanci zan ma rashin mutunci wallahi mara kunya fitsararre. Ba zagin ne yake ba?
A'a Umma ba zagin me yake ba.
Gaigayen bera fa yake yi.
To ai Umma ya ce miki yana ɗan sha ba zagin me yake ba da mu yake.
Yawa, Abba ka san me zai faru? Ina gidan Alhaji Malwan Bala Sadiq.
Wancan kenan.
Yawwa, yanzu nan ya kira ni a waya. Yake cewa a zo a karɓi kayansa, shi ma yana so a wanke masa a goge masa. To yanzu abin da zai faru, ka je gidan ka karɓo kayan. Saboda kafin ka dawo ni ma na kulle shago na ɗan fita.
Gaskiya ne mai gida.
Yau. To da Allah ka sauri saboda ni ma kafin ka dawo na kulle shago. So sai ka dawo.
Haba malam, ya daga ganin mu kawai sai ka kulle shago.
Kaga, Duk maganar da za mu yi, mu tsaya mu yi ta a iyaka nan, amma ba sai kun shiga ciki ba.
A kana ji, ai wasa muke yi, ka gane? Wasa muke maka yanzu zuwa muka yi, ka gane, ka ba mu wasu kayan. Ka fahimta ai. Kamar yadda muka saba dai, haba Awwal.
Kaga, ai duk ba wannan ba, ku yanzu ai ba ku san abin da yake faruwa ba.
To ta yaya za mu san me yake faruwa tunda ba gaya mana ba?
Yau tsawon sati 2 kenan da na baku kaya na mutane, kuma ba ku dawo da su ba. Kuma idan na ɗaga waya na kira ku, sai ku ringa yi mun ma fa barazana.
Ka gane? A Malam Auwalu, ai wannan maganar da muke gaya ma da wasa muke gaya maka. Ka gane? Yanzu ma zuwa muka yi ka ara mana wasu, in ka ara mana sai mu haɗa da wancan sai mu dawo ma da su.
To ai kuma mukti in dai na yi haka ta tabbata ba ni da hankali. Saboda ta yaya na ɗauki kayan mutane na baku ba ku dawo da su ba, kuma still yanzu in ƙara ɗaukar wasu in ƙara baku, kaga an yi ba wan ba ƙani kenan. A dai duba wannan lamarin.
Kaga Awwal, ka kwantar da hankalinka. Ai idan ka ba mu waɗannan, ka gane, sai mu haɗo da waɗancan sai mu baka. Kai da ba yau muka saba harkar nan ba.
Jazi, ka gane? Yanzu abin da ya kamata mu yi. Ka gane abin da ya kamata mu yi yanzu? Mu je mu ɗebo masa wancan, in muka ɗebo su muka dawo da su, sai ya kuma ba mu wasu.
Yanzu baka ba mu ba yanzu.
Gaskiya dai sai ya zai fi muku.
Zo mu je mu kawo mai wancan, in muka je muka kawo ma sai ya ba mu.
Yawwa, ku ɗebo su sai in ba ku wasu. Mutane kullum muna taimakon ku, kowa ya san maƙaryata ne ku, suturan nan ba taku ba ce, amma mun ɗiba muna ba ku kuma kun zo ku harkar nan so kuke sai kun ƙure mu.
So ba?
Na'am.
Amma na san tun da dai kika zo nan sai da kika biya gurin ƙawar nan taki Asiya ko?
Kai ma ka san ƙawata ai 'yar amana ce. Dole in fara biyawa ta kanta.
To amma gaskiya dai kina da ƙoƙari. Ai a haka ake son mutum ya ringa zumuncin nan akai akai. Sannu da ƙoƙari.
Yanzun nan take mun maganan ita ma ta san dole sai na biyo ta wurinka.
Kai? Amma kamar ta san komai?
Ta sani mana, kamar yadda ta san na san komai a kanta, ita ma haka ta san komai a kaina.
Gaskiya yar amana ce. To amma yanzu me ye labari?
Labari na wurinka.
Ni ba wani labari a wajena. Kin ganni fito wannan da nema gidan yaya zan tafi. Tunda kin zo, mu wuce mu tafi tare. Ko?
A'a, ni yanzu haka kaga daga aike ne nake, dan kar ma in zo ban bi ta wurinka ba shi yasa na tsaya a ta wurinka. Kaga ana jira na a gida. Gara in yi saurin in koma ni.
Gaskiya kin kyauta. To ba damuwa ki tafi gida. Ni bari in tafi gidan yaya. Na gode sosai.
To shi Ubangijin Allah ya kare, Allah ya tsare.
Amin ya Allah. Kuma Allah ya kiyaye.
Zancen soke daɗaɗa ruhi daga ban jiki sai mu bari yin gaba.
Audu. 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 Audu.
Ƙarya kuke, na fi ƙarfinku. Na fi ƙarfinku.
To,
Na dama na gaya muku ba yanda za ku yi da ni. Wallahi ba yanda za ku yi da ni.
a hakan ne bayan da za su yi da kai? Wallahi ka ji kunya Audu.
Ban gane na ji kunya ba, me na yi?
Ƙaryar banza. Ta yaya za ka zauna kana mafarki kana cewa bayan da za a yi da kai? Su waye bayan da za su yi da kai?
Ai na zaci na ɗauka bacci nake, na ɗauka wasu ne suka kawo min hari, sai ga na tashi da ƙarfi na, da ƙarfin gaske.
Ai wallahi ina da tabbacin ko me aka kawo maka ba abin da za ka iya.
Haba sa'a, haba sa'a, kin manta da jarumtata? Haba sa'a. Jarumi ne fa ni, haba sa'a.
To yanzu dai ba wannan ba. Lokacin ɗebo ruwa ya yi, kuma ka san babu ruwa a gidan nan.
Haba sa'a. Ni haba sa'a. Ha.
Ai ba na jin me kake faɗa. Ka faɗa da ƙarfi ne in ji.
A ban ce komai ba sa'a. Dan Allah dan Annabi sa'a ki ringa bari na na huta ko dai da rana ɗaya ne. Haba sa'a. Ya zan yi da rayuwata ne? Sai ka ce ai wancan kai ba in shiga kabari. Haba sa'a. Kullum ni kenan.
Me kake cewa Audu? Me kake faɗa?
Cane, cane zan ɗebo. Zan ɗebo.
Ai na ɗauka ba za ka faɗa abin da
Zan ɗebo.
Allah sarki soyayya. Ah, Allah sarki soyayya.
Baki nake ta faɗa, na kamu da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance, zance, zancen so so, zance, zance, zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo, wataran zaki gane na san ki, sanda baki zato, da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so, tunda yau na kamu da ƙaunar ki. Gashi babu hali, ta yaya zan furta na san ki? Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa. Gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba.